Farko dai Niger yau ranar 18 ga watan Disamba muke bikin shekara 67 na zaman Niger jamhuriya. Wannan zancen zuwan mulkin mallaka, tun da tarihin ƙasar mu tarihi ne da dubunnan shekaru da suka wuce na ana zancen tare da zuwan mulkin mallaka. Shekara ta 1958, 1958 shine Niger aka sa yarjejeniya ta zama ƙasa ce jamhuriya, ta fita daga sunan Faransa nan da ake cewa Afrique Française ko kuma Afrique de l'Ouest Française. Sauran ana yi mana da sunaye tare da mu duka ƙasashen su Mali, su Burkina, duka Afirka ta Yamma francophone, suna ɗaya gare Faransa take kiran mu. Mahukuntan ma ƙasashen mu nan yawancin su 'yan Faransa ne ko kuma sojawan ƙasar mu ne, amma kuma Faransa ce suka rantse za su kare. Daga 1958 zuwa yau 2025, shekara 67, ƙasarmu da arziki, ƙasarmu da mutane masu ilimi, ƙasarmu da matasa, ƙasarmu da komai da komai na ta ci gaba ta zama cikin ƙasashe manya a cikin Afirka da ma duniya. Amma dai kun gani yanzu yadda halin ƙasarmu take. Muke fatan cewa yanzu dai mun fara tahiyan samun incin kai na kirki, mu zama jamhuriya ce mai ɗaukan lamarin tafiyan ƙasa na kanta, don ya zamanto cewa shekarun nan da muka share na wahala yanzu su dawo cikin shekaru ne na bunƙasa arziki, na zaman lafiya, na walwala, da mu ma yanzu mu rayu a ƙasarmu mu ci amfanin arzikinmu. Muna yi maka mu kenan bikin shekara 67 da zaman Nijar jamhuriya. Idan mun je labarin Burkina Faso da Nigeria, mun gani jiya bayan zuwan Ambassador Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Nigeria, da babban tawaga, ya bada uzuri da sunan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, suka ba shugaban ƙasar Burkina Faso haƙuri na shigan jirgin Nigeria ba tare da izini ba a sararin samarin Burkina Faso. Sai muka wayi gari muka gani cewa Burkina Faso, kamar da yadda muka yi tsammani, sun saki sojawa guda 11 nan gaba ɗayan su na Nigeria. Ta yanzu ana magana ma sojawa nan sun isa gida cikin iyalansu. Anan dole mu jinjina ma diplomasiya mai kyau da Nigeria ta nuna anan, na cewa duk da da farko sun yi laifin neman su karyata abun, amma daga baya suka gane kuskuren su, aka aika babban tawaga ta je ta bada haƙuri. Kuma haka su ma Burkina Faso da ƙasashen AES, mu jinjina musu na cewa gashi nan da aka zo aka bada haƙuri, daman ba wani faɗa ba ne, ba wata gaba bace, zancen tsaro ne na cewa ko da wane ne ba mu bari amma wani ya zo ya taɓa mana harkokin tsaron mu, musamman ma mun san alakan Bola Tinubu Ahmadu da ƙasar Faransa. Shi yasa Burkina ta kama wannan jirgin da mutanen. Yanzu nan ga sunan da aka zo aka bada haƙuri. Burkina ita ma ta nuna ma duniya na cewa a wurin diplomasiya bata da matsala da kowa, aka saki sojawa suka tafi. A cikin rahotanni duka da suka hito ba a yi maganan jirgin ba, an sake shi ko ba a sake shi ba. Yawanci dai kam jirgin nan yana hannun Burkina Faso har yanzu, ta yi sun kama shi da wasu abubuwa masu gaskiya haɗari wanda abun sai ya kai nesa. Amma zancen mutane dai, zancen lafiya, sojawan Najeriya shikenan an sake su su je su zamna. Zancen jirgin nan an maganta shi daga baya tsakanin su hukumomi. Daga Burkina Faso sai mu faɗa ƙasar Mali. Idan kuna tuni a August uku da ya huce, Mali an so a yi wani juyin mulki, an tada tarzoma inda aka kama har manyan sojawan ƙasar Mali ma da wasu farar hula, sannan kuma da wasu Turawa. A cikin Turawan nan akwai wani wanda colonel ne ma na sojin ƙasar Faransa, wanda kuma yana aiki a cikin ambasin Faransa a Mali, yana harkokin leƙen asiri. Sojin Faransa nan yanzu shikenan Mali ta kai shi kotu, ana mishi kuma babbar tuhuma mai haɗari, ita ce na cewa amma tallafa da tada ta'addanci a cikin Mali, sannan kuma na haɗa baki don a zo a tada tarzoma a juya mulki a cikin Mali. Wannan ita ce tuhuman da ta yi kowace girma a cikin dai Mali bayan cin amanan ƙasa, tunda shi ba ɗan ƙasa ba ne, ba za a ce ya ci amanan ƙasa, amma ya zo ya haɗa baki da mutane wanda suka ci amanan ƙasa. Tuhuma suka yi mushi da yawa kuma an kai shi kotu. A Afirka ta Yamma, musamman ma kuma Afirka ta Francophone, a ce yau ƙasa ta kama ɗan Faransa tana hukunta shi a cikin ƙasanta, abu ne mu dai a tarihi ma bamu gani ba. Wannan abun yana nuna da cewa a yanzu dai kam tafiyan ƙasashen nan na AES da gaske ne suke yin incin kai, kuma ba su ɗaga ma kowa kafa. Benin da shugaban ƙasa Patrice Talon, tunda aka yi juyin mulki nan mun gani Patrice Talon ya ɓace, su kan sojawan sun ɓace. Sai muka gani wasu majiyar labaru sun hito, aka ce Patrice Talon zai hito ya haɗu da 'yan jarida yayi bayani yau ranar 18 ga wannan watan na Disamba. Za mu gani menene zai faru. Zai hito kin da gaske yi magana a cikin ofisin shi na shugabancin ƙasa, ko kuma a fili ma zai hito, ko kuma a wani ɗaki a ɓoye a tattaro wasu 'yan jarida a nuna kamar da cewa komai lafiya. Mu dai fatan da muke komai ya bayyana, zaman lafiya kuma ya ƙaru a Benin, alheri ya zamanto cewa komai ya dawo normal, dan su ma su ci gaba da rayuwarsu insha Allah cikin kwanciyar hankali. Ƙasar Amurka da diplomasiya. Bayan mun gani Donald Trump ya sa har ƙasar mu ta Niger cikin ƙasashen wanda ba za a ba kowa visa ba ya raka zuwa ƙasar Amurka, sai muka gani jaka da ƙasar Amurka, ambassador kin ƙasar Amurka a cikin Niamey ta yi ofishin administrateur délégué na Niamey. Cikin rahoto da suka hito a page suna embassy Amurka a cikin Niamey, suka ce ta yi wannan ziyara ne don su ƙara ƙarfin alaƙa, don kuma musamman ma ambassador kin Amurka a cikin Niamey su kama ma Ville de Niamey, musamman ma cewa Niamey yanzu tana shirin ta yi bikin shekara 100 na zaman ta capital. Suka je za su kama don a ƙara mai da Niamey gari ne modern, gari ne na zamani, kuma su ƙara kirawo amma masu zuba arziki na ƙasar Amurka su zo su bunƙasa arziki kenan, su sa hannun jari. A nan dole mu yi magana ƙasar Amurka. Haka ne a cikin duka duniya ba ƙasar da ta iya makircin siyasa, amma in ka iya wasan siyasa, ka iya wasan diplomasiya, kana cin amfanin ƙasar Amurka.
Anan muke fatan cewa ma'aikwantanmu na Niger, ko su adekin ko su governor ko masu wane ne suke alaka da wa'annan ƙasashen, ko na Turawan ko ƙasar Amurka, su san yaya suke jayo hankalinsu don su riƙa zuwa da 'yan kasuwa ko kuma su ƙasashen su riƙa zuba kuɗi. Ƙasashe da yawa a cikin duniya, in ka diba ƙasar Egypt, in ka diba wasu ƙasashe a Europe, in ka zo haka ƙasashen Asia, akwai ƙasashe wanda suna mu'amala da ƙasar Amurka, can ƙasashen Larabawa su ma haka, su Saudiya, su Qatar, su Emirates da sauransu. Duka in mun lura, wayannan ƙasashen sun san yadda suke suna jayo 'yan kasuwa. Babu cin amfanin da zan yi sosai kamar mu riƙa jayo 'yan kasuwa da 'yan tourist a cikin ƙasar mu Niger, mu ma mu kama mu bunƙasa arzikin mu. Da fatan wannan ziyara ce nesa da wasu abubuwa da Donald Trump yake, ambasadorin shi, jakadodin su, ƙasan su suke ma aiki, kuma da fatan za a ƙara amfana tsakanin wannan alaƙa ta Niger da ƙasar Amurka. Har yanzu a cikin Niger mun gani amma Haut Commandant na Garde Nationale ya je ya karɓi kileluwa, ko kuma sun sa kileluwa a hannun ministan tsaron cikin gida na villa gidaje 300 wanda aka yi ma sojawa na Garde Nationale don a sauƙaƙa musu rayuwarsu. Wannan cikin program ne wanda za a yi villa masu kyau guda 882. Cikin ƙoƙari ne da hukuma take don ta riƙa sauƙaƙa ma sojawa rayuwarsu, tunda in hankalin sojawa ya kamta, lokacin nan za su ƙara samun kuzari don su je su ƙara kare ƙasa. Abin jinjina kenan ga Garde Nationale, ga minister ta Interior, ga ƙoƙari da suke don kula da namu sojawa. Burkina Faso da zancen noma. Burkina Faso aka hido rahoto suka ce amfanin gonan da suka samu a wannan shekaran ya kai kashi 126 bisa 100 na kayan yau da gobe da suke buƙata. Kenan suna nihin su ce bukatan su ta abinci yanzu a cikin Burkina Faso sun rihe ta, suna da isassun abu, har ma suna da ƙari wanda ko su aje ko kuma su hidda wasu ƙasashe su saida. Niger, in mun dawo mun yi maganar noma da kiwo, shine na cewa farkon buɗin ci gaban ƙasa, tsaro da noma da kiwo. Mu yi ƙoƙari a Niger, kamar yadda muka ga daga sai Grand Irrigation kin ya fara, kuma daga mutane da suke cikin Niger da kansu suna cewa alhamdulillah, ana samun abinci da rahusa, kuma a ko ina akwai shi, kuma masu kyau na qualité. To muke kiran 'yan ƙasa gaba ɗaya nan, ba hukuma kaɗai ba, muke kiran 'yan ƙasa na cewa mu kama wurin noman nan sosai da kiwo gaba ɗayan shi, don su ne ƙarfin arziki na ƙasar mu Niger, don su ne gaskiyan tafiya. In ɗan ƙasa an mishi tsaro, hankalin shi ya kwanta, sannan kuma cikin shi a ƙoshe, lokacin nan ne zai fara tunanin ya ƙirƙiro sababbin wani abu na ci gaba.